Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa daidai wannan lokaci. Wannan bidiyo shine bidiyo karo na biyu da zan yi a yanzu ko kuma nake a yanzu, wanda yake magana akan Fuel Wallet Airdrop. Mun yi bidiyo na farko kuma insha Allah na tabbatar da cewa an fahimci abubuwa da dama kuma har an yi ko kuma za a yi. To da farko zan nuna wasu abubuwa wanda ban faɗa ba a baya a bidiyo na farko. A bidiyo na farko ban yi maganan cewa ku adana zip file ɗinku. Saboda haka duk wanda ya buɗe wallet ya fara participating airdrop na Fuel Wallet, so ku tabbatar da cewa kun adana zip file ɗinku. Saboda haka kuma duk wanda yake da zip file ɗinku fa, idan har zip file ɗinku ya ɓata, to za ku iya samun matsala. Don haka idan kuka sauke zip file ɗin kuka yi downloading ɗin shi, ku adana ko a email ko a wani guri dai daban, ku tura a wayanku ku ajiye shi inda ba zai zamo dangerous ba. An fahimci maganan? Before su yi launching ainihin wallet ɗinsu wanda ba tare da sai an yi amfani da zip file ba. Amma yanzu wannan zip file ɗin shi zai bamu daman amfani da wallet ɗin a ta yanda ya dace. Kuma abun mamaki a nan shine idan har suka ce za a ci gaba da amfani da wannan zip file ɗin, so zai zamo wani hanya na samun source of income ta hanyar amfani da zip file ɗin. Kamar irin wasu project ko kuma wasu abubuwa da aka yi a baya, abun da ya shafi neman kuɗi a online. Okay. Bari in ƙara data na yau kuma. Abun da ya shafi online business haka, idan ana amfani da zip file yana taimakawa ƙwarai sosai wajen samun kuɗi a online. So saboda haka idan kuka sauke zip file ɗinku sai ku adana shi. Kun gane? Sannan kuma duk sanda kuka yi download ɗin shi za ku gan shi yana cikin folder download. A can za ku je ku duba shi. A wannan bidiyo mu za mu yi maganan yanda za a yi Give Me Ether, wato yanda za a yi faucet na Ethereum testnet na Fuel Wallet, da kuma yanda za a yi minting NFT, da kuma yanda za a yi abubuwa dai guda uku ne a yanzu. Sannan a cikin wannan bidiyon zan yi bayanin, wato idan kuka shiga cikin Mimis browser ku inda kuka yi adding extension, wani lokaci za ku ga extension ɗin ya sauka. Don ni ma yanzu sai da na zo na ga Fuel Wallet extension ɗin ya sauka, gashi nan ina nuna muku. To idan kuka shiga kuka ga ya sauka, abin da za ku fara yi shine idan kuka duba, ban san yanayin yanda extension ɗinku yake da yawa ba. Idan kuka duba a nan ba ku gan shi ba, ku taɓa wajen more, sai ku taɓa. Idan har yana wajen, kuka taɓa wajen more, idan kuka taɓa wajen more, matuƙar yana nan za ku gan shi a cikin wayannan wallet ɗin da suke jere, ga su nan, ga su nan dai haka. To idan har yana nan bai sauka ba za ku gan shi. Matuƙar ya sauka kuma, dole sai kun sake shiga nan wajen inda muka fara amfani a wancan bidiyon, yanda muka a procedure da muka bi a bidiyo na farko, nan wajen inda aka nuna ɗigo guda uku, wajen za ku taɓa. Idan kuka taɓa sai ku dawo nan wajen extension. Sai ku taɓa wajen extension. Bayan kun taɓa wajen extension a nan wajen kun gani. To da yake wannan bai sauka ba, ni nawa bai sauka, kun gan shi gashi nan Fuel Wallet. Kun gane? Idan na taɓa wajen remove to zan saukar da shi. Ko da na saukar da shi ba zai zama damuwa ba. Saboda me? Idan na ƙara shiga za su tambaye ni idan har ina so in ƙara adding ɗin shi ko da na saukar da shi, to nan wajen zan taɓa wajen developer mode. Gashi nan developer mode. To idan na taɓa wajen, idan na kunna shi, za su kun ga nan wurin from store pack extension update, sannan kuma ga nan wurin from .zip file user wane ne wane ne .zip from .zip/.crx/.user.js. So a wajen zan taɓa matuƙar extension ɗina ya sauka gaba ɗaya idan na zo ban gan shi ba. So idan na taɓa kan, sai in danna kan from ɗina. So za su kai ni cikin file ɗina, wato file manager. Idan na shiga za su tambaye ni in adding zip file ɗina. So kun ga yanzu sun kawo ni cikin browser.
Yauwa, to kun ga yanzu ya kawo ni nan, zan nemi extension ɗina. To abun da za ku yi a nan sama, za su nuna muku wurin search, amma ba lallai ba ne su nuna wa kowa haka. Bana tunani dai kowa ba za su nuna masa haka ba. To da zarar kun shiga nan wajen, za su nuna muku search, sai ku yi searching ko kuma ku shiga cikin, ku taɓa nan wajen. Idan kuka taɓa, sai ku dawo ƙasa. Sai ku dawo ƙasa a hankali. Kun ga nan wajen download, za ku iya shiga ta wajen, sai ku shiga download. Da zarar kun shiga download, dama ya kai ku kai tsaye cikin folder download. Duk abin da kuka yi downloading za ku gan shi. To a nan za ku ga zip file ɗinku na Fuel Wallet. To kun ga yanzu za mu yi ta yin ƙasa a hankali. To kun ga ga zip file ɗina na Fuel Wallet. Kun gan shi nan? So zan iya kuma akwai inda na adana shi bayan wannan wajen, amma yanzu dai yana nan wajen. So yanzu za mu iya yin back. Yana da kyau in nuna muku hanya guda biyu. Wannan shine hanya na farko da na nuna muku. To hanya na biyu, za ku iya shiga nan, za ku sake shiga, sai ku dawo wurin file. Idan kuka shiga file, a can sama za su nuna muku search. Ga wajen a nan inda nake nuna muku da arrow, sai ku taɓa wajen. To kun ga, sai ku rubuta Fuel. To kun ga na rubuta Fuel. So kun ga gashi nan ya fito a nan ƙasa. Kun ga ga Fuel ya fito a nan ƙasa. To idan dama na sauke, idan wallet ɗin ya sauka, ina dannawa kawai kai tsaye zai nuna min kamar yadda ya nuna mana da farko lokacin da muka fara buɗe wallet. An gane? To yanzu na danna. To kun ga already dama na yi adding ɗin shi. To me ya rage? Idan kuka buɗe zai nuna muku, ku taɓa wajen a sama akwai inda za su nuna muku. Yanzu misali dama already mun buɗe wallet ba. To za mu fita wannan wajen. To za mu dawo nan wajen da wurin dashboard ɗinmu. Duk sanda za ku shiga, da zarar kun yi adding extension ɗin, kun sa password, sai ku fita ku dawo dashboard ɗinku nan wajen. Kuna dawowa ku shiga Fuel Wallet. To kuna shiga za su ce ku saka password ɗinku. Yauwa, to yanzu kun ga mun saka password, yanzu za mu shiga unlock. To kun ga yanzu mun shiga unlock, ya buɗe mana. Already dama ina da wannan, shine wanda na taɓa yi da ke na taɓa buɗe wallet. Wannan shine bidiyo na biyu. Bidiyo na farko mun yi, na yi yanda ake buɗe wallet da yanda ake claiming na shi ETH testnet da kuma yanda ake swap da yanda ake providing liquidity. Yes. To yanzu bidiyon nan za mu yi bidiyo da ina yin shi ne akan yanda mutum zai dinga samun wannan faucet, yanda mutum zai claiming ETH ɗin. Duk da ma na yi bayani a wancan bidiyo na farko yanda mutum zai iya claiming ta wancan Fuel Wallet da muka fara buɗewa. Sannan kuma mutum zai iya claiming a na dai yi bayani. So amma wannan gashi na hanya mafi sauƙi, ba lallai dole mutum ya amfani da wancan wallet ɗin da muka fara buɗewa ba. Za ku iya, za ku tuna da shi ai. So wannan link ɗin zan haɗa duka duk wani link da na yi bayani a kai da yanda za a bi procedure a samu abu da yanda mutum zai participate, duka link ɗin zan tura su tare da bayani. An gane? So abun da dai zai kasance za mu ringa yi shine za mu ringa yin transaction tsakaninmu. Kuma aƙalla dai aƙalla a dai mutum bai samu transaction bai samu kamar transaction guda 50 misali. To mutum in ya samu guda 50 ko 60, shi kenan an gama. Kamar yadda kuma na faɗa, aƙalla dai a sati mutum ya yi transaction kamar sau 10 haka. Misali yau ba ka yi ba, gobe ba ka yi ba, jibi ba ka yi ba. A cikin sati dai ka yi ko da sau uku. Shi kenan. Kuma zan sake buɗe wani group wanda kawai wannan group ɗin tura wallet address ne zalla. Wallet address kawai za mu tura zalla. Yes, saboda mu tura wa juna. Allah ya taimake mu. So yanzu zan ɗauki link ɗin Fuel Wallet in nuna mana Fuel Wallet yanda za ana faucet na wannan ETH testnet ɗin. Ok, kamar ma ina tare da link ɗin su yanzu. Na copy link ɗin, yanzu zan yi pasting ɗin shi a nan. To kun ga na yi pasting na link ɗin. Yauwa, so kun ga yanzu ga link ɗin a nan. Yauwa, to kun ga yanzu link ɗin ya buɗe mana. Gashi yanzu sun ce in yi give me ether. Yanzu za su bani wannan Fuel testnet test ether na wannan Fuel wallet ɗin. To amma ban copy wallet address ɗin ba, yanzu dole na yi na koma inda wallet ɗin yake. So kun ga yanzu na sake dawowa cikin Fuel wallet. Kun ga ga nan inda suka danna receive. Ga inda suka danna receive, zan taɓa kan nan ina so sai in danna da zarar na danna receive zan copy wallet address ɗin, kuma zan iya taɓa nan wajen. To amma nan wajen zan taɓa tunda ya fi sauƙi. To sai mu dawo wajen, sai mu taɓa wajen receive, give me ether yanzu. Don yanzu zan pasting address ɗin. To yanzu na saka address, so zan taɓa kan I'm not a robot. To kun ga yanzu na taɓa, zan dawo ƙasa give me ether. Yanzu kun ga sun bani. To wannan shine yanda mutum zai claiming wannan test ether ɗin. An gane? Ɗazu za ku ga amount ɗina 2.4 Ethereum, yanzu za ku ga ya ƙaru. Yana loading zai buɗe. Ok, yana saka password ɗin. Alright. Na saka password. Yana loading dai. Yauwa, so kun ga yanzu ya dawo 2.9, ɗazu 2.4. So kun gani? To yanzu next abun da za mu yi shine yanda za mu yi, akwai wasu link guda biyu da na gani a wancan bidiyo na farko da na yi, wanda na ce akwai abubuwan da dai ban gane su wasu yanzu ba na fahimci amfanin su, kuma za mu yi amfana, za mu yi, zan yi bayanin su yanzu a wannan bidiyo da nake na biyu a yanzu. Kuma wannan shine bidiyo na ƙarshe ina kyautata zato. Sai dai idan suka ƙara updating wani abu, don duk sanda suka update wani abu, to yana da kyau ne ma in zo in ƙara yin bayani a kai. Yanzu abun da zan yi shine zan je in copy link ɗin, in zo in yi pasting a nan, shine link yanda zan shiga in yi minting NFT. Yauwa, to kun ga yanzu na yi copy wannan link ɗin da nake magana a kai. Yanzu zan yi pasting ɗin shi a nan. Kun ga, to yanzu Suelend sunan shi. So kun ga gashi nan shi kuma yanda yake. Ga token da yawa ga su nan dai. Akwai Sui ɗin, akwai Ethereum, akwai Compound, akwai Bitcoin, akwai Chainlink, akwai Uniswap. To yanzu zan taɓa nan wajen connect wallet. To yanzu sun ce da wani wallet zan yi connecting, Fuel wallet fa. To kun ga yanzu da shi zan yi connecting. Fuel wallet. Ok.
Tunda bai yi connecting ba, bari in duba wajen dashboard na. Ga nan ma another sun ce wurin faucet. Yauwa. Yauwa, to kun ga yanzu ina connecting ɗin yayi. Bayan na yi connecting, kun ga dukkansu sun hauro. Ɗazun yanayin network ne, amma da na danna ɗazu connecting bai nuna mana yayi connecting ba. So yanzu kuma yayi connecting. Ok. Ina zuwa. Connecting ɗin fa ba zai yi ba, dole sai na ɗauko passphrase ɗina. To yanzu dai bari zan je in ɗauko passphrase ɗin in yi connecting. To kun ga dai na danna connecting akan in yi connecting wallet ɗin bai yi ba, bari in yi back. So kun ga na yi back, duk da ma na yi back amma dole connecting ɗin sun nuna min sai na sa passphrase ɗina kafin in samu daman connecting yanda nake so don in ci gaba da abun da nake so. So yanzu zan je in ɗauko passphrase ɗina ba tare da ɓata lokaci ba. Bari in tsai da bidiyon in je in ɗauko passphrase ɗin sai in saka. Yauwa, to yanzu kowa ya ƙaddara na saka passphrase ɗina. Da zarar na saka passphrase ɗina zan danna connect wallet. So yanzu zan saka passphrase ɗina.
A'a, yanzu ya fara tafasa.
Yauwa, so kun ga yanzu na saka passphrase ɗina. Kawai abun da za ku yi kuma dama kun san inda kuka rubuta passphrase ɗinku ai ko? To kawai copy and paste za ku yi. To kun ga da na saka passphrase ɗina kun ga yanda abubuwan suka kasance. Da ba haka suka nuna mana ba. Amma yanzu kun ga bayan na saka passphrase ɗina ga yanda lamarin ya koma. Kun ga ɗazu ba su nuna min wallet ɗina ba saboda ban yi connecting ɗin shi ba. Amma da yake yanzu na yi connecting sun nuna min wallet ɗina a nan. Kun gane? To yanzu wajen faucet. Ok, dashboard. Yanzu mun danna kan dashboard ɗinmu sai mu dawo nan wajen. Kawai in kuka tashi kun ga yanzu ɗazu sun nuna mana Chainlist ma yana active, Uniswap yana active, amma yanzu duka biyu basa active. To idan kuka tashi kawai suka nuna muku wajen paste seed ɗinku, wato paste seed, ku yi pasting passphrase ɗinku. To kawai dama kun rubuta su, copy and paste kawai za ku zo ku yi. In kuka yi copy ku zo ku yi pasting shi kenan. Kun san already dama yanda ake jera su ba? Well done. Yauwa, to yanzu kun ga mun yi connecting wallet. Abun da za mu yi shine yanzu za mu yi supply na duka kowane token za mu yi, kowane coins za mu yi supply ɗinsu. Yanzu supply USDC. Ga shi nan za mu taɓa kan supply USDC. Kun ga yanzu ba ni da shi. So ga nan inda suka nuna borrow. Tunda bani da shi zan iya borrow. Zan iya borrowing na USDC. Amma ku sani duka dai da ke testnet ake yi, ba wai karɓan bashi na gasken gaske ba. To yanzu mu dawo wajen deposit. Mu fara adding wayannan. Yauwa, abun da za mu yanzu shine borrowing ba zai yiwu ba, dole sai muna da wani abun da dai muka ajiye kafin muyi borrowing ɗin nan. Kun gane? To yanzu za mu taɓa nan wajen, da zarar mun taɓa, kun ga inda suka nuna mana faucet. To sai mu taɓa wajen faucet. Amma kafin mu taɓa faucet za mu danna nan wajen inda suka nuna mana kamar wallet address ɗinmu. Za mu danna kan copy. So kun ga yanzu mun copy. Ok, bai yi copy bai yi ba. Yanzu za mu copy wallet address ɗinmu.
Yawwa, to kun ga yanzu congratulations, you have YY. Na yi copy wallet address. Yanzu za mu taɓa kan faucet. To kun ga yanzu mun taɓa kan faucet, sai mu jira kaɗan ko kuma in yi back, in danna wajen back ɗin nan wurin cancel. Yauwa, kun ga mun taɓa shi, kun ga wancan ya tafi, ga wannan ya zo. To sai mu ɗan ja rubutun haka ta nan gefe. Yauwa, to kun ga inda aka rubuta mint. To sai mu taɓa wajen. To kun ga zai kai mu next, zai buɗe mana. To kun ga yanzu dama already wallet address ɗinmu duk da ma na yi copy shi, amma ga shi nan sun saka mana shi. Yanzu za mu minting wannan ETH ɗin. Za mu danna I'm not a robot. Ku bi abun a hankali. Yasa nake cewa testnet airdrop yana da wahala, amma in aka yi za a dace in sha Allah. Ina da yaƙinin cewa kuma duk wanda ya yi za mu zamo eligible. Allah ya bamu sa'a. To give me Ether. Yanzu ba mu san iya adadin abun da za a bamu ba saboda da yake wannan sabo ne, babu inda na gani. Duk bidiyon da nake yi babu inda nake gani. Kawai bayanin ne nake gani in yi ƙoƙari haɗa abubuwan da zan haɗa. Wani lokaci kafin in gama haɗa bayanai nakan fi sati. To abun sai a hankali. Bana yi kuma wani lokaci bana yi sai na wani lokaci a lokacin nake bidiyo, a lokacin nake yin bayani, a lokacin nima nake yi. Wani lokaci kuma sai na yi kafin in nuna muku. Amma mafi yawa in kuna ganin bidiyoyin da nake yi, ai a lokacin nake yin nawa nima. Kawai dai abun da nake yi creating wallet. Wallet shi ma ina gaya muku a lokacin nake buɗewa, sai dai in ce bari in ɗaya da bidiyon in je in ajiye passphrase ɗina. So yanzu zan yi back tunda mun claiming wannan. Mun yi minting wannan. Alright. Aha. So yanzu mun yi na farko. Ya kamata a ce available balance ɗinmu za su iya, bari mu sake taɓa nan wajen. To kun ga yanzu ɗazu babu nan ba. Idan kuka duba ɗazu babu, ko ba haka ba? To yanzu za mu sake danna back, sai mu dawo nan ƙasa a wajen BTC, shi ma za mu taɓa. Dukansu za mu yi a minting ɗinsu gaba ɗaya. Tunda dai yanzu tunda muka yi wancan duka sauran za su yi ta wannan. Kun ga sun bamu 0.5. To kun ga BTC ma transaction complete, sun bamu 0.1 na BTC. Sai na USDT. Sai na USDT yanzu bamu da shi. Kun ga USDC dala bamu da shi. To za mu taɓa kan mint shi ma su bamu. Amma wannan kamar bai yi ba, bari mu sake dannawa dai mu gani. Ok, wannan idan zan ƙara da yake shi oga ne na gida, duk da mun samu amma zan ƙara. Ok, ban danna I'm not a robot ba, ba zai yi ba. Ok, yauwa. Sai na fara danna shi kafin su bani daman wucewa. To yanzu zan danna give me Ether. Yauwa, to yanzu wannan za su bani guda ɗaya ai yanzu tun da dai ɗazu sun bani 0.5, yanzu ma ina ga za su ƙara min. To kun ga yanzu ya koma a 1 Ethereum guda ɗaya. Shi wannan za a yi ta bani saboda shi a kan shi ake komai. An gane? To na BTC kuma sau ɗaya ake bayarwa. Kun ga yanzu ya zama minted. So yanzu sai na USDC zan taɓa shi ma. Shi ma za su bani. Ko in ce za su bamu tun da dai kuma za ku je ku yi. Duk abun da nake ina yi tare da ku ne. So ba tare da bidiyon ya yi tsawo sosai ba, zan tsai da bidiyon sai in bayan na yi su gaba ɗaya sai in sake bidiyon in nuna muku. To kun ga shi ma ya zamo congratulations sun bani. Haka wannan ma zan yi su bani, za su bani. Kun ga USDC har guda 300 suka bani. Wannan da ke suna ne. A Iman na suna ne. Ok, yes, shi ma sun bamu. So duka fa dukan kuma idan kuka zo duka waɗannan sai kun yi minting ɗinsu gaba ɗaya. Sai wannan second to the last.
Daga shi, okay. Okay, guda biyu ya rage mana bayan wanda muke a yanzu. Saboda yanayin network, okay, saboda yanayin time kada ya daɗe, zan tsai da shi. In tsai da bidiyon, in ya so idan na gama sai in saki bidiyon. To yanzu na sake bidiyon da yake wannan na ƙarshe. Kun ga yanzu mun gama minting ɗinsu gaba ɗaya. Alhamdulillah, mun gama da wannan. Dole sai kun bi bidiyon a yanda na bi procedure. Idan ba haka ba, za ku zo ku rasa yanda za ku yi. Ga shi dai a gabanku amma ku rasa yanda za ku yi. Saboda haka shi yasa sometimes nake cewa mutum ya kalli bidiyon aƙalla sau biyu. Don ni da nake bayani a yanzu a bidiyon, rubutun da nake karantawa bana karanta shi sau ɗaya domin ba lalle ba ne in fahimci yanda abun yake sau ɗaya. Wani lokaci nake faɗa. An gane? To yanzu abu na gaba shine, tunda yanzu mun gama da nan mun yi minting ɗinsu gaba ɗaya, suka ce abun da next abun da za mu yi shine sun ce a yi ƙoƙari a gwada. Yanzu za mu koma dashboard ɗinmu tunda na taɓa nan, za mu sake komawa dashboard ɗinmu. Alright. Sai mu ɗan jira kaɗan. Okay, nan wajen zan taɓa tunda mun dawo dashboard. Yauwa. So kun ga yanzu mun dawo dashboard ɗinmu. Komai yanzu muna da shi a wannan wallet ɗinmu. Ɗazu nan duka za ku ga zero, ba komai, yanzu kuma komai muna da shi. To yanzu sun ce a supply USDC, kuma sun ce mutum ya gwada borrowing na dala a cikin rubutun nasu. So saboda haka yanzu za mu taɓa borrow. Idan muka taɓa borrow, sai mu dawo mu taɓa nan wajen borrow USDC. To kun ga yanzu mun riga da mun yi komai. Bari mu nuna muku inda rubutun yake da kuma yanda link ɗin yake idan kuka tashi yi. Yana da kyau in nuna muku yanda link ɗin yake, ko ba haka ba, kamar yadda muka yi a bidiyo na farko. So ga yanda link ɗin yake a nan. Kun ga visit app.suelend lending kenan .com and connect your Fuel wallet. Already na yi connecting ɗin shi. Access the faucet section and mint all available tokens. Na riga da mun yi minting ɗin su duka ba. Na nuna muku, ko ba haka ba? Sai kuma go back to the dashboard and supply each token. Yanzu za mu yi supply na each token. Sannan sun ce participate in borrowing and repaying USDC to experience lending functionality. An gane? To yanzu za mu je mu yi supply na each token na wannan wanda muka yi minting ɗin. So yanzu za mu shiga kan gashi nan wajen supply USDC. Kuma sun ce za mu yi supply ɗinsu, za mu yi supply each token. So kun ga yanzu ga nan muna da dama a USDC 300. Ko ba haka ba? So za mu yi supply aƙalla, bari mu sa, okay. Bari mu sa kamar 100. Mun sa kamar 100 haka. To kun ga a supply mun sa guda 100. Mun sa USDC guda 100, mun sa dala 100 wanda za mu yi supply. To yanzu idan kuma duka gaba ɗaya za ku da kuke so ku yi supply naku, sai ku danna maximum. Amma yanzu na sa guda 100, za mu danna kan supply yanzu. To kun ga yanzu yana loading. Duk wani abun da muke yi, kun ga yanzu transaction is completed, you have supply YY 100 USDC. Na yi supply ɗin dala 100. An gane? To Mun riga da mun yi wannan supply. Kun ga zan iya kuma withdraw tunda na yi supply yanzu. Bayan wani ɗan lokaci, kun ga yanzu wanda na yi supply $100 ne. To. Sannan yanzu next wanda za mu yi shine na Sui. To kun ga yanzu na taɓa kan Sui, za mu yi supply na Sui tunda dai sun ce kowanne and supply each token. Ko ba haka ba? To kun ga yanzu za mu supply na Sui tunda shi na taɓa, gashi nan. Bari muyi back. Na ga kamar wasu ba su gane ba. Kun ga mun yi na USDC ba? Wanne ne next? Next shine ai Sui token. To sai mu taɓa kan plus ɗin nan. To kun ga da muka taɓa kan plus sun kawo mu da dama guda biyar ne aka ba mu. To yanzu zan supplying guda biyu. Zan yi supply guda biyu. To kun ga shi ma yana loading. Yana loading har yanzu. Har yanzu yana loading. Yauwa, to kun ga shi ma transaction complete. Mun yi supply na Sui, sai me na Ethereum? Yanzu za mu yi supply na Ethereum, za mu taɓa kan plus. To kun ga shi ma gashi nan, Ethereum guda ɗaya. To amma ni dai ba duka zan saka ba, zan saka zero point, okay, bai yi ba. Okay, zero point, 0.001. To kun ga yanzu na yi supply na, an yi supply na Ethereum 0.01. Na danna kan supply. Da ke yanayin network wani lokaci za ku ga yana loading. To kun ga mun yi supply na Ethereum. Sannan kuma za mu yi supply yanzu na Compound. So shi ma dai haka za mu ringa yin su one by one kamar yadda na yi, tunda dai sun ce and supply each token. Allah dai ya ba mu sa'a wannan airdrop ɗin da muke yi. A'a. Shi kuma bari mu saka guda biyu. To, za mu danna supply shi ma. Yauwa, to mun yi supply na Compound, sai na Bitcoin. Kun ga yanzu balance ɗin, supplies balance $229. So yanzu bari dai in gama zan muku bayani. Allah ya ba mu sa'a, shi dai fata na. Idan muka yi sa'a a wannan airdrop ɗin da za a yi muke participate yanzu, mu iya samun Compound ne na yi ko yanzu BTC za mu yi, sai kan plus za mu danna. Participating a borrowing ɗin nan ba lallai sai kun yi ba, amma dai za mu gwada mu gani mu yi. BTC ƙaramin su babban su, sai dai shi mu saka 0.0, 0.001. Ƙaramin su babban su. Kun san da tsada ne, shi yasa na saka haka, amma dai bari in sa 0.02 haka. Ko ba haka ba? In case of ƙila akwai wasu abubuwa da za mu yi nan gaba wanda ake buƙata. Na yi mistake, na danna wani waje. Bari in yi back. Na yi back. Kada ku damu, na danna wani waje ne wanda bai. So Ina yake? Kan BTC muke ko? BTC yanzu shi za mu yi supply. Na ce 0.0002 or 5. A kai 5 ya yi yawa. 0.002 haka misali. To yanzu za mu dawo mu danna kan supply shi ma. Shi ne second to the last ko? Loading. Za ku ga dalan yana ta ƙaruwa duk wanda na yi supply. Ga annual per reward ɗin. Kamar dai delegating ne. Borrow, ban yi borrowing ba. Total liquidity. Amma wannan ba ni kaɗai ba ne ba fa. Mutanen da suke wannan supply ɗin da kuma yawan transaction da ake, amma supply da ake akan blockchain ɗinsu. Yanzu sai Chainlink. Bari in tsai da bidiyon kawai in ƙarisa sauran. Ai kun ga yanda na yi na farko, na yi USDC, na yi CUA, na yi Ethereum, na yi Compound BTC. Yanzu zan tsai da bidiyon in yi guda biyun nan saboda time. Ko da yake bari in kunna bidiyon kawai in nuna muku iya adadin waɗanda nake supply. Wannan bari in sa guda ƙwaya 20. A'a, na sa ƙwaya 20 kuma bai, ok, bari in jira kaɗan. 20 sun yi kaɗan ne. To, na sa 30 ma na ga har yanzu dai bai nuna min. Ok, ina ga yayi yawa ne ɗazun. Takwas ma yayi yawa. Biyu ma yayi yawa, sai dai ɗaya. To kun ga abin da ya sa na ce bari in kawai in kunna bidiyon in nuna muku saboda irin wannan matsalar. Kun ga dai guda ɗaya zan yi supply. To yanzu na saka guda ɗaya. Kun ga da na tsai da bidiyon, ƙila da wani ya fuskanci wannan problem ɗin zai rasa yanda zai yi. Ya zo yana ta tambaya. So kun ga da na sake bidiyon, na sa guda 20 ya ƙi, 30 ya ƙi, 10 ya ƙi, tara duka dai sai guda ɗaya. Kun ga dai ga total liquidity. Ku ga dalolin da ake ta jibgawa. To yanzu yana loading. Yauwa kun ga shi ma yayi na wannan wanda ya nuna guda ɗayan nan. So yanzu sai wanne ya rage mana? Sai Uniswap, shi za mu yi supply yanzu. Uniswap shi kuma guda nawa zai iya? To kun ga Uniswap shi ma guda ɗaya ne kawai za mu iya supply. To yanzu mun saka. Shi ma mun saka. Yauwa, to kun ga shi ma yayi. Masha Allah, mun gama da dukkan waɗannan, mun yi supply ɗinsu, babu wanda ba mu yi supply ba. To abun dubawa a nan shine daga cikin wanda muka yi supply, dukkansu mun yi supply ɗinsu. Supply balance dala 277.3. Kun gane? Ga total, ga dai wanda muka yi supply, a supply APR, wanda dai za ana ba da reward ɗin da za ana bani. To misali yanzu idan muna son mu yi withdraw, kun ga yanzu Da ke USDT shine a sama, USDC shine a sama. Idan iya ƙara supply ɗin idan ina so. Idan ina so in yi deposit, zan danna nan wajen. Kun ga nan deposit ne. Zan danna nan wajen. Dai bai buɗe mana ba, su nuna mana yanda mutum zai wannan da yake testing ake yi. Nan kuma borrow kamar yadda suka faɗa. Zan iya borrowing. To bari mu shiga wurin borrow USDC mu gani. Kun ga yanzu da ke ina da available ɗina, available na ina da 117 borrow USDC, kuma sun gaya mana muyi borrowing, ko ba haka ba? Misali, na danna borrow dala 20. To yanzu ba shi za mu yi ba. Muna maganan supply ne. Supply USDC ba duka mun yi su ba. Yanzu duka mun yi su ba. Kamar mun yi staking ne, ko in ce mun yi validating abun da muka yi supply. To yanzu withdraw USDC sai mu taɓa wajen. Kun ga ai guda, idan ba ku manta ba, wanda na yi supply $100 ne na saka. Ko? $100 na saka. To idan zan yi withdraw ɗin shi duka, idan zan yi withdraw ɗin shi duka, yanzu abun da nake da shi $100 ne na saka kan ko 200 ne? Ina ga $100 ne ai. Yes, sauran abun da nake da shi kuma $200, dama 300 suka bani. Dala available balance ina da $200. Wanda na yi supply $100. To kun ga gashi nan available $100. Amma da yake staking na yi under validator, da yake a matsayin staking yake ko a matsayin delegating yake, ai ba zan yi withdraw iya wannan $100 ba. Zai yiwu a yanzu haka na samu wani abu. Wataƙila akwai wani abun da na samu. To ta yanda zan gane cewa na samu wani abu shine zan danna kan maximum. To yanzu bari mu taɓa kan maximum mu gani. Yawwa! To kun ga dama abun da na gaya muku kenan, gashi nan. Kun ga ai $100 ne na yi staking, na yi supply. Amma kun ga tun ban gama bidiyon ba ma har ya fara counting, na fara samun wani commission wani a cikin supply APR ɗina. Kun ga har na fara samun wani abu. To haka CUA ma yanzu misali idan na taɓa kan shi, shi zai haura sama. Ok, sai na taɓa kan supply nan plus ɗin nan. Yauwa. To kun ga shi ma ai guda uku na saka ɗazu. To yanzu bari mu taɓa kan maximum idan zan yi withdraw kenan. To kun ga shi da yake tukuna kamar ba a samu komai ba. Dalan ta fi gudu. Shi ba a samu komai ba. To zan iya, ok. A ba maganan wannan ba ne. Ya ba su nuna min yanda zan yi in yi withdraw. Haka dai za ku dudduba idan suka nuna muku. Kun ga dai sun nuna mana na USDC na dala za mu iya yin withdraw, ko ba haka ba, tunda dai mun yi staking. To wannan na shiga na CUA ɗin nan ba su, bari in shiga Ethereum. Ban san yanda. Kun ga idan na shiga sai dai su nuna min in yi supply. Ok, zai iya yiwuwa shi bai fara haurawa ba tukuna, shi yasa bai nuna mana withdraw Ethereum ba. An gane? Amma da yake na shi wannan USDT ya haura, kun ga sun nuna mana withdraw USDT, USDC. Za mu iya withdraw na dala. An gane? Kun ga gashi nan ai. Kun ga ba su nuna mana muyi withdraw sauran ba. To haka dai za ku duba bayan wasu kwanaki za ku iya shiga link ɗin ku taɓa kowanne. Duk wanda kuka nuna muku za ku withdraw sai ku withdraw, sannan ku sake supply. Haka dai a yi ta testing ɗin blockchain ɗin da yake gwaji ake yi. An gane? To kun ga na riga da na yi bayanin wannan. Mun yi minting. Na yi bayani yanda ake minting da kuma yanda duk daga farko har ƙarshe a wannan kafin mu kammala. To sai borrow. Sun ce muyi trying yanda ake borrowing. To yanzu bari mu shiga wurin borrow.
Ko? To borrow USDC, sai ku taɓa wajen borrow. Yanzu za mu iya borrowing kamar dala nawa? Bari mu yi borrowing dala 10 kacal. Kun gani? Yauwa, to kun ga mun taɓa mun yi borrowing dala 10, sai mu taɓa mu danna kan borrow. Yanzu kun ga yana loading. As in mun yi borrowing dala 10, yana loading. To shi na borrowing ɓangaren karɓan bashi, gashi nan borrow APR ɗin shi gashi nan a nan zai taru. Borrowed balance, bari yanzu dai in ya gama loading zai dai dropping a nan. APR ɗin shi kuma zai fara counting a nan wajen. Bari yanzu yana loading. Mu jira. Wato kun ga yanzu mun yi borrowing dala 10. Kun gani? Kun ga yanzu karɓar rancen dala 10. Kun ga yanzu mun karɓi dala 10 na bashi. To kuma sun nuna mana za mu iya repay. Wato mu yi repay kenan, repayment ko? Za mu iya shiga nan wajen tunda mun karɓa. A'a, ba mun karɓi bashin dala 10 ba. To haka dai duk da dai sun nuna mana transaction ɗin yayi successful, ai mun riga da mun karɓa, ko ba haka ba? To ba su nuna mana ya yanda za mu yi repayment ɗin ba tunda dai ga wajen a nan. Amma ba su nuna mana akan cewa zan iya biya yanzu ba. Ba zai yiwu ba saboda me? Yau na karɓa. Kuma sun nuna cewa abun da na yi supply, tunda dai in ka karɓi bashin su a wurinsu, in ka karɓi bashin ko kuma in ka karɓi bashin direct ne ka karɓa ka je ka fara investing. Kun gane? Yanda shi yasa ba su nuna min repay ba tunda da ina da available USDT da zan biya su a yanzun ma. To sun nuna dole sai na samu wani abu tunda dai na karɓi bashi, sai na samu wani abu da wannan bashin da na karɓa. To bayan na samu, idan irin bayan wasu kwanaki haka, idan na samu za su nuna min a nan repay ɗin zai bayyana. To sai in danna in yi repayment ɗin. Kun gane? Haka za ku shiga ku dudduba abubuwan kamar yadda muka shiga sauran za mu yi menene ma withdraw ba su nuna mana ba. Amma na USDT ai sun nuna mana muyi withdraw, ko ba haka ba? Gashi nan USDC sun nuna mana muyi withdraw dala saboda ita har ta fara taruwa. Wayannan kuma ba su fara taruwa ba, shi yasa ba su nuna mana ko da na danna ma ba su nuna mana muyi withdraw ba. An gane bayanin? Yauwa. Wannan shine bayanin dangane da wannan rubutun. Sai kuma next. Sai kuma next. Mun riga da mun yi wannan, mun yi participating a borrowing. Duka ga link ɗin yanda yake, zan tura su duka. Zan tura link ɗin tunda dai daga wajen muka fara. Bidiyo na farko su ma link ɗinsu na nuna a cikin bidiyon, kuma su ma zan tura link ɗinsu yanda yake. An gane? To yanzu sai next wannan app.allspark. Yanzu kuma wannan za mu shiga engage in a few trades on the platform to familiarize yourself with the features. To yanzu za a yi trading kaɗan a wannan a ciki. To yanzu ga link ɗin da za mu ɗauka. Za mu shiga ta browser. Amma ba wai zan yi amfani da browser ba ne, ba zai yiwu ba saboda da Mimis browser nake using. So link ɗin kawai zan kwafa saboda a nan ba zai yiwu ba. To na copy link ɗin, kun ga na copy link ɗin. Kun gani? Ga link. To na yi copy, yanzu za mu yi back. To yanzu a nan muke ba? Ehe, to za mu koma cikin browser, za mu koma cikin Mimis browser inda muka yi adding extension ɗinmu, muka yi connecting extension.
To, kar ku damu da wannan, wannan already mun riga da mun yi. To, za mu yi pasting link. To kun ga shi ma, ok, link nan bai ɗauku ba fa. Yauwa, to kun ga yanzu na yi adding, na yi copy link ɗin. Kun ga na copy shi yanzu, ya copy. Su ma wataƙila za su gaya mana muyi connecting wallet ɗin. Dole kuma sai an yi connecting da wallet. Idan kuma ya nuna mana direct, shi kenan ba damuwa. Ah, ya kamar wancan ɗin na sake ɗaukowa. Yauwa, to kun ga yanzu na copy link ɗin da nake buƙata, gashi nan app.allspark. Yanzu za mu shiga kai tsaye. Tunda sun ce muyi making some trade. So kun ga yanzu mun shiga, sun ce coming soon. To yanzu za mu yi placing order, place order. To me da mu yi? Dama na ce za su tambaye mu muyi connecting wallet. Dole kuma sai da connecting wallet saboda su tabbatar kana testing ɗin. Connect wallet. To kuma to start using Spark. Ok, yauwa, ga Fuel wallet ɗin. To kun ga yanzu na yi connecting. Ko bai yi ba? Har yanzu dai bai yi ba. To kun ga dai shi ma ina ta danna connecting wallet, wallet ɗin ya ƙi. To ban san meye matsalar ba. Amma bari ga nan wajen. To nan wajen fa. Ni ban shiga nan ba. To bari mu danna nan wajen connect wallet. Kun ga har yanzu bai yi ba. Bari mu taɓa wajen faucet ɗin nan mu gani. To kun ga su ma, ok, wancan da muka yi wannan ne. Ok, dole sai tun da dai muna da USDT da menene menene, ai sai mun yi connecting kafin mu fara trading ɗin a tunanina. To bari mu, to ai duk abun ɗaya ne. Kawai dai ya ƙi connecting. Kawai mu manta da wannan, ba dole ba ne. Ba dole ba ne gaskiya. Gashi tunda su ma sun nuna coming soon. Mu bar shi a yanda yake. Tunda dai ya ƙi ya nuna mana, ya za mu yi to? Kun ga babu yanda za mu yi ai. Ko ba haka ba? Na yi ta ƙoƙarin connecting wallet bai yi ba. Kun gani? To gaskiya batun connecting wallet wannan bai yi ba, ya ƙi. Sai dai mu wuce shi mu bar shi, ya so daga baya za mu iya zuwa mu, idan ya dawo ko a group zan yi bayani in sha Allah, in ce za ku iya yi yanzu. Amma yanzu dai baya yi. Yanzu bari mu koma cikin rubutu, wajen rubutun mu ga yanzu mene next. Next shine na NFT nan, a fuelalert.io. Kawai na haddace shi shikenan. Ba sai na zo na wani fuelalert.io. Yanzu bari mu typing fuel extension fuel alert ko dot Kai, anya haka ne ko ba? Okay, Fuel Art, sorry, okay. Yauwa. Fuel Art, gashi nan ma ya fito. Gashi nan ya fito da kanshi, fuelart.io. To yanzu wannan shine na ƙarshe. Fuelart.io. Yauwa, so kun ga yanzu ya kawo mu nan. Shi ma za mu yi farko abun da za mu fara yi shine connecting wallet. Za mu fara connecting wallet ɗinmu a nan, kun gan shi. Wani lokaci kuma za su nuna muku ta nan ƙasa inda nake nuna arrow nan. To yanzu za ku taɓa nan wajen kuyi connecting wallet. Ko ba shi ba ne? Yauwa, batun connecting wallet ne ya kamata na farko. Ko akwai sanda na gwada ya yi connecting ne? To yanzu ya nuna mana ya yi connecting dai ni nawa ina ga. Yanzu create, na shiga kan creating. Okay, NFT ne, Fuel description, wane ne wane ne. Bari mu yi creating NFT. Saka. Alright. An saka wannan. Kun ga na saka hoton wannan na MetaTime, CEO na MetaTime, Yusuf Savrim. Sai item name. An sa masa MetaTime. Okay. To ni ma in sa this is very limited items. To kun ga yanzu, kamar dai na yi creating NFT na nima, zan danna kan create. All the NFT are already minted. Sai mu danna kan OK. Ko time ya ƙure ne? Time ya ƙure. Ba wai yanzun da nake magana time ya ƙure ba, a'a. Kun san wani lokaci in suka ce a yi abu to suna, it is a limited time. Idan time ɗin ya wuce to ba za su sake ba da dama ba. Shi yasa nake cewa a kasance a cikin Discord group. Saboda don haka already tun bidiyon da na ce yanda za a yi verifying Discord channel ɗin Fuel Wallet na biyu, na nuna muku kuma kuna ciki. To sai ku ringa lura da announcement section saboda ku ringa ganin abubuwan da ake buƙata a yi. Kun gane? To next time dai idan suka ce za a yi abu wanda ya shafi NFT, za ku sa hoto, za ku sa suna hoton da dai aƙalla zai kai MB, kada ya wuce MB 200 nauyinsa. Ku uploading hoto dai mai ma'ana, sai ku sa masa title name ɗin, sai description ku faɗi wani abu, sai ku sa create, shi kenan. Bayan kun creating ma za ku iya saka shi a kasuwa.
An gane? To yanzu da yake time ya ƙure. Ku ni da ke na taɓa amfani da link ɗin, shi yasa ba su nuna min in yi connecting wallet. Amma ku kuna shiga za su nuna muku kuyi connecting wallet ɗinku. Kun gane? Sai kuyi connecting wallet ɗin. Yanzu sai me a next rubutun da suka faɗa. Explore the launchpad section and if available, mint an NFT. Consider browsing the marketplace and purchasing the other NFT. To yanzu sun ce wajen launchpad, ina wajen yake? Kun ga ga NFT a nan, test collection ga su nan, public collection ga su nan dai. Right, ga inda suka ce wurin launchpad ɗin. Set up your wallet. Already mun riga da mun setting wallet ɗinmu. Yanzu suna maganar launchpad section. Mu dawo ƙasa. To ga shi nan. To kun ga time ne suke buƙata, kuma already har an riga da an yi minting ɗinsu. Guda 100 ne kuma an riga da an yi wannan ɗinsu. To wannan sun ƙare, bari muyi ƙasa ko akwai wani. Ok, wannan bayanin su dai, bayanin NFT. Sai muyi back, sai mu duba wannan. Shi ma kamar dai an yi minting ɗin tunda dai gashi nan an nuna mana good. Haka dai duka wa'innan an yi minting ɗinsu. Kun gani? Kuma mutum idan suka ce mutum ya minting ɗin, ga price ɗin shi, ga yanayin price ɗin shi 0.01. To idan har lokacin da idan har suka sake kawo sabon NFT da za a yi minting, in suka ce ya kai Ethereum guda ɗaya, sai ku koma wurin faucet, sai ku ƙara claiming ETH, sai ku dawo cikin link ɗin, ku shiga wajen da za ku claim NFT. Daga nan kuma sai ku yi minting. To kun ga yanzu wa'innan guda 100 ne suka bayar kuma har riga da an yi minting ɗin shi. Amma bari in shiga mint in gani if it is available, kamar yadda su ma suka faɗa. To da yake yanayin network, kun ga dai yaƙi tun ɗazu yana ta loading. So saboda haka kada wannan shine dai na ƙarshe. Idan har ku kuka shiga ya baku daman minting, shikenan, sai ku wannan za ku ga NFT ku, sai ku koma cikin ainihin wallet ɗinku, za ku ga ku danna wajen NFT, za ku ga NFT idan ma kun samu. Wato inda nake yanzu mun gama da wannan, kun gane, da kuma sauran bayanan su da dai abubuwan da ya dace. Inda nake magana cikin ainihin inda wallet yake. Kun ga yanzu? To wannan dai shine ƙarshen bidiyon da kuma sauran abubuwan da na yi bayanin su a yau. Kun ga shi ma a nan ɗin ga ƙarshen bidiyon, ƙarshen bayanin. So ina fatan Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Kuma kamar yadda na faɗa, idan ma kun yi kun samu NFT, kamar yadda na faɗa, ainihin cikin wallet ɗinku za ku koma. Kamar nan wajen ina yake? Cikin wallet ɗinku na asali na Fuel wallet. Bari mu back. Yauwa, wajen Fuel wallet gashi nan. Bari in sa password. Yanzu na sa password.
To idan kuka yi claiming NFT ku nan za ku dawo. Amma yanayin kun san dai yanayin tsarin claiming NFT, za su nuna muku ku danna, ku yi connecting, ku yi proceed, wane ne, duk za ku ga za su nuna muku. In kun taɓa yi a baya za su nuna muku yadda abubuwan suke. To kun ga dai, sai ku dawo cikin wannan wallet ɗinku. Kun gani? Wannan cikin wallet kenan. Idan kuka dawo cikin wallet, to wannan dai shine cikin wallet ɗin. Idan kun claim NFT za su nuna muku shi a nan. Idan kun yi minting NFT kai za ku gan shi a nan. Wannan shine bayani dangane da bidiyo na biyu na wanda ya shafi airdrop testnet na Fuel Wallet. Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu sa'a. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ƙarshen bidiyon kenan.